Walidi ba'da auladihi ala ba'din fil hibati. Babin da yake magana akan makaruhi ne tafdilil walidi, uba ya fifita ko ba'da auladihi, wani shashe na 'ya'yansa, ala ba'd, akan shashe, fil hibati, wajen kyauta. Ma'ana ka fifita wani ɓangare banda me, banda wani ɓangare. Wannan dole sai an kiyaye. So kar ka haddasa gaba tsakaninsu da kiyayya, kuma kar ka jawo, ko ba ka ba ne ba, ka daidaita su. Anin Nu'man ibn Bashirin, anin Nu'man ibn Bashirin radiyallahu anhuma anna abahu ata bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam فقال: إني نحلت ابني هذا غلاما كان لي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكل ولدك نحلته مثل هذا؟ فقال: لا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فأرجعه. Mu maimaita. Anna abahu, shi wa kenan? Nu'man bin Bashir radiyallahu anhu mako ya ce anna abahu atabihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babansa ya zo da shi wajen Annabi. Faqala: inni nahaltu ibni hadha gulaman. Sai ya ce na ba, yake gaya wa Annabi, na ba wannan ɗan nawa, kamar yana so ya ce Annabi ka zama shaida, na ba wa ɗana wani gulaman, bawa. An bayyanta ko? Nahaltu ibni hadha gulaman, na ba wa ɗana wane me kyauta, kyautar me? Gulaman, bawa, kana li, wanda yake nawa ne. Faƙalar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce: a kulla waladika nahaltahu mithla hadha? Dukkanin ƴaƴayenka kai musu irin kyauta kamar yadda kai wa wannan? Faƙala la, ya ce a'a. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: fa arji'uhu. Sai Annabi ya ce to ka mai da wannan kyautar. Fa arji'uhu, ka karɓe wannan gulam ɗin da ka bayar, ya zo koma mallakin ka, ba mallakin wannan yaron ba, ka canja wannan. Wa fi riwayatin fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: afa'alta hadha bi waladika kullihim? Haka ne ko? Kai irin wannan kyautar ga ƴaƴayenka gaba ɗayan su? Qala la, sai ce a'a. Qala: ittaqullaha wa adilu, ko wa'dilu fi auladikum. Annabi ya ce ka ji tsoron Allah, ka yi adalci tsakanin ƴaƴayenku, ku yi adalci tsakanin ƴaƴayenku. Faraja abi faradda tilka sadaqa, sai babana ya dawo ya canja wannan kyauta da yayi. Ina ba ta binci wannan. Ashe ya halatta idan mutum yayi wani abu bisa ga kuskure sai a ce masa me? Ittaqillaha. Ashe ba abin damuwa ba ne. Ba haushe ne yanzu kana ce ma ittaqillaha kuma sai ya haiwaye, ko ba haka ba ne ba? Wai an ce ji tsoron Allah sai ya haiwaye. Ba wanda ba za a iya cewa ittaqillah ba, ka ji tsoron Allah ko Allah cewa ya allazina amanu taqullaha haqqa tuqatihi. Ina ba ta fahimci wannan. Ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine ka sanya tsakaninka da aikin shiga wuta ya zama aikin shiga gidan ya isa ka abibu, shiga aikin gidan aljanna mutum zai yi. Ina ba ta fahimci wannan. Mutum ya aikin da alwuqaya shine attaqwa. Ai duk abin da ka san zai kai ka wuta ka bari. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ma'ana ku ji tsoron ku shiga wuta koda da tsagin dabino da za ku ba wani ya zama shine sababin da zai zama Allah ya karɓa ya ba ku gidan aljanna maimakon ku tabuta. Allah ka samu yan aljanna ne. Ba wanda yake so shiga wuta, ko ba haka ba? In Allah da mu ɗin nan yan aljanna ne. Ittaqullaha ko ittaqullaha wa'dilu fi auladikum. Kana da wani dan bayan wannan? Qala na'am, ya ce ina da shi. Qala akullahum wahabta lahu mithla hadha? Wannan bawan da ka bashi duk ƴaƴayenka ka ɗauka ka ba su? Qala la, ya ce a. Qala, sai Annabi ya ce fala tushhidni idan, kar ka sanya ni to in zama shaida in dai haka ne. Kar ka sanya ni in zama shaida in dai haka ne. Ka je can wani ya maka irin wannan shaida din, ba dai ni ba. Fa inni la ashhadu ala jawrin, ni annabin Allah ba zan yi shaida. Sai duka ka nemo gidaje ka ba su, ka ba wannan mota ka hana wannan, sai dai duka hada ka ba su mai mota. Haka ya kamata. Ina ba ta bayyana wannan. Sannan kowa akwai abin da yake buƙata daidai matsayinsa, wannan kuma baka bambanta. Eh, an gane ko? Wannan ba laifi ba ne ba. Misali, na sa wannan yaron a makaranta ta naira miliyan 1.
Wannan kuma ta miliyan ta 800,000 ita ce ta dace da mustawarsa. Wannan ba a cewa sai ka cika dinga cika wancan 200,000, ba wanda ya ce haka. Almuhim dai ba ka kai shi inda zai nemi ilimi ba, wancan ba ka kai shi inda zai nemi ilimi, duk ɗaya ne. Kuma wannan baya nuna an fi son wane wane ne ba a so. Dan yanzu kishiyoyi ba za su yadda da wannan ba. Ya za a yi a sa dan wancan a makaranta kaza, ni kuma a sa ni me? To wannan ba wani ƴaƴana ne duka. Wane in na ga dama in kai shi soja, wane in na ga dama in kai shi hadda Qur'ani, wane in ce likita zai yi, wane in ce kai je ka kuka yi bakaniki, ka fi dacewa ka zama bakaniki, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, ka tafi ka an bayyana. Amma dai almuhim, ilimin da ba a so ka haramta 'ya'yanka gaba ɗaya, kar ka yadda su tashi ba su nemi karatun addini ba. Wannan shi ilimi ne na wajibi. Amma abin da ya shafi rayuwa, kowa a duba abin da idace da shi ije i koya. Kowa za a duba capacity kwakwalwarsa. Wanda yake da ƙiririya wajen jajjona waya ya haɗa wannan tai coci, kaga ɗan NEPA yake so ya zama, sai ya tafi ya je ya zama ɗan NEPA, ko ba haka ba ne ba? Kaga mutum yana da ɗanka yana da yawan mujadala, ya ce wannan ya malƙwaye zance, so yake zama barista, ko ba haka ba ne? Faɗi ba a tambaye ka ba, ka miƙe a gaban mutane ka ce section 2 ko plus 2 haka ne equal to 2. To wannan kaga ka fahimci so yake zama lauya, sai ka ce to ka zama lauyan addini wanda zai tsaya ya adalci tsakanin mutane. Kaga ka ɗora shi akan abin da kwakwalwarsa take buƙata. Kaga mutum yana yawan kwance-kwance da ɗaure-ɗaure, to wannan injiniya ne, sai ya je duba ko dai karanta petrochemical engineering ko mechanic engineering ko abin da ya kama da wannan, ko ba ka ba ne ba? Wani kuma kana kallon sa ka san cewa wannan product ne Allah ya zaɓa ya zama na addini, ya ja ya fassara ya yi bayani. Kamar ka ga yaron ka kawai yana zara bulala yana zana tafasa, so yake zama malamin karatun allo ko abiya abiya, ko ba haka ba ne ba? Kowanne yaro yana fassara kansa, kar ka haramta masa kuma abin da kusan a nan baiwarsa take. Imamun Nawawi wanda muke karanta littafinsa, babansa sai ya je ya ajiye shi a shago. Babansa yana sai da yadiddika, da misali yadiddika, tunda a lokacin ban ce akwai shadda ba, amma dai suna sai da yadiddika. Kawai sai ya dinga kuka Imamun Nawawi, dan baya son zama a shagon yadi, ya kuma ɗau littafi ta karanta. Wata ran abokin babansa ya ce, kai, wannan yaron fa kana nufinsa da abin da ba shi Allah yake nufi ba. Shi inda tsarin rayuwarsa yake shine ya karatu, ka ba shi dama ya je ya karatu ya zama wa duniya alheri. Shikenan ya ƙyale shi ya je shiga harkar karatu gadan gadan. Shine Imamu Shafi'i, Imamu Nawawi ya zama abin da ya zama yau. Ina fata an bayyana wannan. Kowa akwai inda yake da rinjaye a cikin kwakwalwarsa, akwai inda a nan in aka ƙyale shi sai ya baza capacity ko. To kaga yaro yana tafiya yana wu wu jiniya, kila gwamna yake so ya zama. Kyale shi je ya shiga siyasa, a buga da shi ya buga, ko ba haka ba ne ba? Amma shi uba, me yasa aka ce masa uba? Shine zai hango wa ɗansa abin da ya dace in ya shiga duk abin da ya dace da rayuwarsa. Ya ce siyasa ɓangare biyu ne, akwai azzalumai, akwai masu adalci. Azzalumai wuta za su ji, masu adalci ga yanda za su. Akwai masu son su sata, akwai kuma waɗanda suke so mai su alkinta dukiyar al'umma kowa ya amfana. To shikenan, ka yi ƙoƙari ka zama ambassador, jagora ko mai wakilci na gari. Kai uba aikinka kenan nasiha da talbiya. Amma yanda Allah ya so wallahi haka yake yi da bayinsa. Yanda Allah ya so haka yake yi da bayinsa, haka yake yi da bayinsa. Allah ka samu akan tafarkinka. To kuma a duk waɗannan abubuwan da na lissafa, ba wanda ya fi morewa irin mutumin da Allah ya zaɓa masa rayuwar addini. A ce kai gaba ɗaya rayuwarka ka sadaukar ta ita ne saboda addini, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne ba. Dan ina alfahari da kasancewa ta mai karanta gaban malami na, in zauna in tankwashe in ƙaru in kuma koya in ja baki a fassara mu. Har yanzu ɗin nan da nake magana in je in koya, kuma wani lokaci a ce ban yi daidai ba, in ce Allah ya saka da alkhairi alkhairi, kuma in gyara. Har gobe, banda wa'anda zaka je ka zauna, wasu ku buga a waya, wasu kuma malamanmu ne ma da ba a nan ba, zaka ce to ya matsala kaza ya kaza, a gyara ma kuma ka karɓa. A abokananka ma wani zai ci gyaran ka, zai ce ba haka ba ne, kaza fa kaza ne, a je a duba, ai muraja a duba, ko kai ka gyara ma ko shi ya gyara maka. Ba a girman kai a wannan layi. Kamar aikin likitanci ne, har abada sai wani ya maka gyara, har abada sai wani ya maka gyara. Kar ma ku ɗauki wani girman kai, ba a ihada a wannan sabgar. Ma'ana ka ce ka karanta komai, ka fahimci komai, ka iya komai, wallahi baka isa ba. Wanda Allah ya tattara wannan mutum ɗaya ne ƙwallin ƙwal, shi ya fi kowa daraja, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi sai dai ya gyara wa kowa.
Kuma wahayi ake masa. Ina ba ta fahimci wannan. Allah ka ƙara mana son manzanka. Mu ci gaba. Sai ce fala tushhidni ko fala tushhidni idan ko fa inni la ashhadu ala jawrin. Wa fi riwayatin la tushhidni ala me ala jawrin. Manzo Allah ya ce kakka sani shaida, kar ka sa fala a can kuma nan kuma la. Kun gane bambancin? Can cewa fala tushhidni, nan kuma la tushhidni ala jawrin. Ina ba ta fahimci wannan. Can fala tushhidni idan, nan kuma la tushhidni kawai sai ala jawrin din ta biyo baya. Wa fi riwayatin ashhid ala hadha ghairi, ka nemi wanda zai maka shaida wani na ba ni ba. Ashhid ala hadha ghairi, ka nemi wani ya ma wannan shaidar, amma ni dai ba zan maka wannan shaidar ba. Sun maƙala sai ya ce ayasurruka an yakunu ilaika fil birri sawa'an? Zai ma daɗi annabi ya masa wannan tambayar, wa'annan duka ƴaƴayen naka wajen kyautata maka su zama bai ɗaya, yanda wannan yake ƙoƙari ya kyautata ma, wani ma ya ƙoƙari ya kyautata ma. Faqala bala, ya ce kware ku zan so haka ya ma'aikin Allah. Qala fala idan, sai annabi ya ce fala idan, to kar kai haka, ka keɓanta wani da gwaggwaɓar kyauta irin wannan banda ragowar ƴan uwansa, kar kai haka. Kun gane ko? Mu je gaba. Babu taharimi ihdadil mar'ati ala mayyitin fawqa thalathati ayyamin illa ala mai zawjiha arba'ata ashhurin wa asharata ayyamin. Ina ba ta binci wannan. To babu taharimi me ihdadil mar'ati ala mayyitin fawqa thalathati ayyamin illa ala me illa ala zawjiha arba'ata me ashhurin wa ashara. Yanzu ba zai fahimci menene arba'atu ashhurin wa ashara, maganar me ake? Iddatul wafa, idda ta me ta rasuwa. An Zainab bint Abi Salamata radiyallahu anhuma qalat dakhaltu ala Umm Habibata radiyallahu anha zawjin Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku zaurara ku ji, in kun yi daidai za ku gane, in muku daidai ba za gane. Hina tuwfiya abuha Abu Sufyana ko buna Harbin radiyallahu an, fada'at bi tibin fihi mai sufratu khaluqin aw ghairihi, fahanat minhu jariyatun summa massat ko bi ardaiha thumma qalat wallahi mali bitibi. Ina ba za mu binci wannan. To kaga ashe nan ana magana ne akan wacce idda, iddar me? Iddar rasuwar miji. Kuma wannan haka Allah ya sunnata rayuwa, haka Allah ya me, dole wata nan sai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya. Shine mala'ika Jibril, in hadisin ya inganta, wasu suna ɗan magana akai, amma wasu sun hassana shi. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ishma shi ita fa innaka, ya ce ka rayu amma dai ka san zaka mutu, ka so wanda zaka so, wata ran zaka rabu da shi, wata ran zaka yi me, zaka rabu da shi. Ka aikata duk abin da zaka aikata, amma za a baka me sakamakon wannan abin da ka aikata. Shine wa amal ma shi ita fa innaka majziyun bihi. Abu uku ne a nan. Ka rayu yanda ka so, amma dai ka san da sani zaka mutu. Ka so duk wanda zaka so, amma ka sani akwai ranar da za ku rabu. Ka aikata abin da za ka aikata, za fa a baka sakamako. Abu nawa kenan? Uku. Mu ɗauko wanne mai magana kai? Kamar akwai fa'ida ko? Da aka ce nan ka so, ka aikata abin da ka so, za ka iya fassara kalmar da gatse ne. Ka rayu yanda ka so, zaɓi biyu ne. Yanzu wannan maganar da nake a kaina nake yin ta, ba akan kowa ba. Ba ina fassara ta ba ne haka mala'ika Jibril yake nufi akan annabi. Ni ina yin bayani ne ni yanzu a karan kaina. An fahimta? Kamar a ce man ne ni in je rayuwar da na so, kaga gatse ne. Amma in san da sani me wata rana zan mutu.
Ko? To yanzu wanda aka ce masa ka rayu da ka so, amma wata ran ba za ka mutu,